A farkon makon nan ne ƙungiyar Murya Ɗaya, wadda wata sabuwar ƙungiyar mawaƙan Kannywood ce, ta ziyarci tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Ƙungiyar a ƙarƙashin jagorancin shugabanta mawaƙi Ali Jita sun ziyarci tsohon shugaban ƙasa ne a gidansa da ke Daura a jihar Katsina domin nuna masa goyon baya da girmamawa. Wannan ziyarar ta zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da caccakar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a bisa wasu kalamai da ya yi, da ake ganin kamar butulci ne ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a yayin wani taron manema labarai yana zargin cewa tsohon shugaban da lalata kowanne fanni na Najeriya kafin ya miƙa mulki ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a watan Mayu da ya gabata. Mawaƙin ya kuma nuna nadamarsa ta goyon bayan Buharin a baya, inda ya ce ya yi dana sanin yin hakan. Ya kuma ce hatta wata 3 na farkon mulkin Tinubu sun fi shekara 8 na mulkin Buhari. Mawaƙin ya kuma ce hatta akan batun naɗin ministoci a gwamnatin, kamata ya yi a ce an nemi shawararsa kafin a naɗa su. Rarara ya ce akalla idan ma ba a bashi kujerar minista ba, to kamata ya yi a ce an yi kasafinsu da shi. Ya kuma yi zargin cewa an naɗa maƙiyan Tinubu da dama mukamai a cikin ƙunshin gwamnatinsa. Rarara ya kuma bugi ƙirjin cewa a duk faɗin arewacin Najeriya, idan banda tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da na Katsina Aminu Bello Masari, babu wanda ya ba tafiyar Tinubu gudunmawa kamar shi. Sai dai tun a lokacin tsohon hadimin tsohon shugaba Buharin Malam Bashir Ahmad ya fito ya mayar da martani ga mawaƙin. Sai dai jim kaɗan bayan waɗannan kalamai na Rarara, sai mutane suka yi ca akan mawaƙa, inda mutane da dama suka kwatanta su da maciya amana butulu. Hakan ya sa aka riƙa caccakar Rarara da sauran mawaƙan baki ɗaya, wanda watakila hakan na da nasaba da wannan ziyara ta Murya Ɗaya. Kafin ziyarar, ƙungiyar ta kira taron manema labarai inda ta barranta kanta da kalaman mawaƙin. Da yake ƙara bayani, mawaƙi El Mu'az ya bayyana cewa su a matsayinsu na mawaƙa 'yan Arewa ba za su laminci cin mutuncin duk wani dattijan Arewa ba, sannan ya yi kira da a daina yi wa mawallafa baki ɗaya kuɗin goro a kan laifi guda ɗaya. Kafin zaɓe, mawaƙan sun kasu gida biyu, inda akwai mawaƙa ƙarƙashin jagorancin Abdul Amart Mai Kwashewa da ƙungiyarsa ta YBN, da kuma mawaƙan 1313 ƙarƙashin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Adawa ta yi zafi sosai a tsakanin kafin, inda ba a ganin su a tare a waje ɗaya, ko kuma koda sun zo taron, kowane ɓangare yakan ware ne ya yi nashi wasan. Sannan kuma akwai mawaƙan Kwankwasiya da suke gefe guda su kuma, musamman a siyasar Kano. Cikin ƙungiyar Murya Ɗaya akwai mawaƙa tsagin YBN da 1313 da Kwankwasiya a ciki. Kwanaki kaɗan bayan ziyarar da Murya Ɗaya ta kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai ɗaya daga cikin manyan na hannun mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, Darakta Aminu S. Bono, ya sanya hoton Rarara sannan ya rubuta shafinsa na Instagram. Sai dai wasu sun nuna farin ciki da cewa suna jiransa, amma wasu kuma suna bayyana masa cewa su dai ba za su taɓa yarda da shi ba.